وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan a Gadon Kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar 2 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 5 miladiya ta 2014, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, littafin da ya ƙunshi hadisai ko rairaya ko tsakure daga cikin hadisan Sahih al-Bukhari, wanda Al-Hafiz Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi ya rubuta, wanda ya rasu shekarar hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama tana 893. Wannan kuma shine darasinmu na 155. Za mu tashi akan hadisin Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina. Ya ce an Abdullahi ibn Malikin ibn Buhainata radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا سلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. An karɓo daga Abdullahi ibn Malikin ibn Buhainata radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama kana ya kasance idza salla, idan yana sallah, farraja baina yadaihi, yakan bubbuɗe tsakanin hannayensa, hatta yabduwa bayadu ibtaihi, har wato farin hamatarsa biyu ya bayyana. Wani hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a nan cikin Kitabus Sala, a babin da ya kira babu yubdi daba'aihi wa yujafi baina aw yujafi fi sujudi, wato babin da yake magana akan zai bayyana hamatarsa biyu sannan kuma ya ainihin buɗa wajen sujjada. Ya maimaita wannan hadisi a Sifatu Sala da wannan tarjamar, sannan ya kawo shi a Kitabul Manaqib, babin sifar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabus Sala, Imam Nasa'i ya fitar da shi a Kitabut Tatbiq, babu sifati sujud. Hadisin kamar yadda kuka gani hadisi ne na wani sahabin manzo sallallahu alaihi wa sallama da ake kiran shi Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina. Abdullahi ibn Malik ibn al-Qishbi, sunan kakansa al-Qishbu bil qafi bi kasri al-qafi wa sukuni shini, al-Qishbu. Wannan laƙabi ne, ba wai sunan ne ba, sunan kakan nashi Jundub, Jundub ibn Nadla Abu Muhammad al-Azdi. Wannan Buhaina da take cikin sunan mahaifiyarsa ne, sunan mahaifiyar shi Abdullahi din ne, matar mahaifinsa, matar Malik. Saboda haka ba wai sunan kakansa bane ko kakarsa, sunan mahaifiyarsa ne, Buhainatu bintul Harith ibn Abdul Muttalib.
Saboda haka in an tashi i'rabin jumlar yadda ya kamata ta kasance ko karanta jumlar yadda ya kamata a karanta ta, ce Abdullahi Ibnu Malikin, a yi tanwinin Malik ɗin, Ibnu Malikin, sannan a ce Ibnu, a sa alif kuma tsakanin shi wannan suna na Malik ɗin da shi kalmar Ibnu ɗin, sai an sa alif, saboda wannan ba sifa ce ta Malik ba, sifa ce ta shi Abdullahi ko badal. Saboda haka in an tashi shi Ibnu ɗin dole a sa masa alif, domin sifa ce ta Abdullahi ba sifa ce ta shi Malik ba. Za ka iya cewa an Abdullahi ibn Malikin ibnu Buhaina, ko ka ce ibni Buhaina akan cewa sifa ce, ko ka ce Ibnu Buhaina, abin da malaman nahawu suke kira alqat'u, wato kamar ya zama khabar ne li mubtada'in mahzuf, ka ce wa huwa Ibnu Buhaina. Shi Malik ibnu Qish shine mahaifinsa da tun a lokacin jahiliya, kamar yadda Ibnu Sa'ad yake faɗa a cikin littafinsa at-Tabaqat, ya ce shi kakan Abdullahi ya ƙulla ƙawance tsakaninsa da kakan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Al-Muttalib ibnu Abdul Manaf, kuma ya auri ita wannan Buhaina bintul Harith ibnu Abdul Muttalib, ita ce ta haifar masa da shi Abdullahi ɗin. Akwai masu cewa ita Buhaina ɗin mahaifiyar mahaifinsa ce, to amma maganar farko ita ce daidai, ita ce kuma malamai suka inganta, kamar yadda Ibn Abdulbarr a cikin littafinsa Al-Isti'ab ya tabbatar da wannan. Da Abdullahi da mahaifinsa Malik da mahaifiyarsa Buhaina dukkaninsu sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Wato da shi Abdullahi da babansa da babarsa dukkaninsu sahabbai ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kuma shi Abdullahi din yana da hadisai, akwai wasu a cikin Sahih, akwai wasu kuma a cikin As-Sunan. Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat yana cewa shi wannan Abdullahi ibn Malik ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun da jimawa, wato ba daga baya-baya ya zama sahabin Annabi, sahiban Nabi sallallahu alaihi wa sallama qadiman, da jimawa. Kuma ya ce wa kana nasikan fadilan yasumu dahar. Nasikan mutum ne mai yawan ibada, fadilan mutum ne mai wato falala, sannan ya sumu dahara, wato ko da yaushe cikin azumi yake. Wala Allah maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam bata zo masa ba wacce take hana a somu dahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus siyam siyamu Dawud, kai yau ka sha gobe, wannan shine yafi. To amma shi yana yin azumi ko da yaushe. Yana zaune a wani ƙauye da ake kira Batnu Rim a wajen Madina, tsakaninsa da Madina mil 30. Kuma a zamanin khalifancin Muawiya ibn Abi Sufyan ya rasu, wanda Ibn Zibr a cikin littafinsa Tarihul Wafayat ya ambaci cewa wannan sahabi ya rasu shekarar hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 56, 56 bayan hijira ya rasu. To shine ma'abocin wannan hadisi namu da yake gaya mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sujjada. Yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi sujjada yakan buɗe tsakanin hannayensa ya raba su da gefen cikinsa lokacin da yake sujjada. Kuma wannan wani abu ne da aka ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban, har ma wasu malamai sun ce wannan sifar sujjada din mutawatira ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Cewa zai yi sujjada baya liƙa hannunsa a jikinsa, wato a jikin cikinsa ko a jikin wato cinyoyinsa. A'a, yakan nisanta tsakanin hannayensa, wato yakan bar tazara tsakanin hannunsa da kuma sangalin hannunsa da kuma gefen cikinsa, wato baya liƙa shi. Kamar yadda za mu gani akwai hadisai da yawa da sahabbai da yawa suka yi bayanin wannan cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sujada. A cikin hadisan da suka zo akwai hadisin Maimuna matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin ta Imam Ahmad Da Muslim da Nasa'i da Darimi da Tahawi duk sun ruwaito shi. Maimuna radiyallahu ta'ala anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada khawwa bi yadayhi, ta'ni jannaha, hatta yura wadhu ibtayhi min wara'ihi. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi sujada yakan buɗe hannayensa biyu har a gano farin hamatarsa ta bayansa. Wato yakan buɗe hannayensa ta yadda wanda yake bayansa zai hango farin wato hamatarsa. Hakanan Abu Dawud da Alhakim sun rawaito hadisi da sanadi mai kyau daga Abdullahi dan Abbas, yana cikin Sunan Abi Dawud da kuma Mustadrak na Alhakim, da Imam Ahmad da Tayalisi su ma duk sun fitar da shi a cikin littafin su Al-Musnad da sanadi wanda yake hasan ne daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam min khalfihi fara'aytu bayada ibtayhi wa huwa mujakhin qad farraja bayna yadayhi. Yake cewa na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na ganshi, wato sai ya ganshi yana sujjada, yace sai na hango shi ta bayansa, fara'aitu bayada ibtayhi, sai na ga farin hamatarsa sallallahu alaihi wasallama, wa huwa mujakhin, ya buɗe hannunsa, qad farraja bayna yadayhi, wato ya fiffike da hannunsa ya buɗe shi. A ruwayar Tayalisi da Ahmad ta hanyar Shu'ba maula Abdullahi ibn Abbas yake cewa ra'a Ibn Abbas rajulan sajidan, Ibn Abbas ya ga wani mutum yana sujada, qad ibtasata zira'aihi, ya shimfiɗa zira'insa, wato sangalin hannunsa ya ɗora su a ƙasa, maimakon ya ɗaga su su rabu da ƙasa, ya ɗora su a kan ƙasa. Sai Ibnu Abbas sai ya ce da shi haka za yarbudul kalb, yadda kai sujada ɗin haka kare yake kwanciya. Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada ra'aita bayada ibtaihi, naga Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yayi sujada zaka ga farin hamatarsa sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne hasan bima qablahu. Haka nan akwai hadisin da Albara ibn Azib shi ma ya ruwaito irin wannan, yana cikin Sunanin Nasa'i da Mustadrak na Imam da Mustadrak na Hakim, wanda Al-Baihaqi ya fitar da hadisin ta hanyar Al-Hakim. Albara ibn Azib yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jakha jakha shine ya buɗe hannayensa. Yace idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yakan buɗe hannayensa, yakan buɗe hannayensa. Kaga shi ma wannan yana faɗar sifar sujjadar Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. A wannan hadisi ne sahihi, Hakim ya sahaha shi ala shart shaykhain, bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Imam Zahabi ya masa muwafaqa, haka nan Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' shi ma ya saha hadisin. Haka nan akwai hadisin Abdullahi ibn Aqzam, Aqram, Abdullahi ibn Aqram shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ma ruwaito hadisi wanda yake ɗauke da wannan ma'anar. Nasa'i a cikin Sunan da Tirmizi a cikin Al-Jami' da Ibn Majah a cikin As-Sunan da Hakim a cikin Al-Mustadrak da wasu da dama daga cikin malaman hadisi sun ruwaito shi hadisin Abdullahi ibn Aqram yake cewa sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa kuntu ara afrata ibtaihi idha sajada. Sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa kuntu ara afrata ibtaihi idha sajada. Nayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in yayi sujjada nakan gano wato hasken hamatarsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ma hadisi ne da Hakim ya sa hashi, Zahabi da Sheikh Nasiruddin Albani sun yi masa muwafaka. Haka nan akwai hadisin Abu Huraira, shi ma ya sifanta sujjadar Annabi sallallahu alaihi wasallama da haka, yana cikin Sunanin Nasa'i da sanadinsa sahihi ala shart Muslim. Abu Huraira yake cewa law kunta bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama la absarta ibtaihi, law kunta bayna yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama la absarta ibtaihi. Ce da a ce kana gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Wato lokacin da yake sallah, da ka ga hasken, wato da ka ga hamatarsa, hasken hamatarsa. Abu Mijlaz shi ne ya ruwaito hadisin, yake cewa ka annahu qala dhalika li'annahu fi salah, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana sallah to mutum yakan hango wato hamatarsa sallallahu alaihi wasallam in yayi sujada. A ruwayar Tahawi yake cewa ka anni anzuru ila bayadi kashhai rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid, kamar nakan hango hasken wato farin hamatar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma kashhaihi, wato kashhaihi shine gefen cikinsa tsakanin ƙugu da haƙarƙari, shi ake kira alkash, tsakanin ƙugu da haƙarƙari. Kaga gefen cikinsa, nakan ga farin gefen cikinsa idan ya yi sujjada. Kaga wanda yana nuna cewa baya haɗe, baya matse hannunsa a jikinsa, yana buɗe hannunsa yadda zai bar tazara tsakanin hannunsa da ainihin gefen cikinsa. Haka nan akwai hadisin Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah ibn Haram radiyallahu anhuma. Shi ma akwai hadisin da Tahawi da At-Tabarani suka rawaito daga gare shi. At-Tabarani ya fitar da hadisin a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da Al-Mu'jam al-Awsat. Jabir ibn Abdullah yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada jafa hatta yura bayadu ibtayhi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sajada jafa hatta yura bayadu ibtayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sujada yakan yi nesanta hannayensa har a hango hasken ko farin ainihin abin nan hamatarsa. To da irin dai waɗannan hadisai da wasu ma wanda duk suna nuna haka, shi yasa malamai suka ce hadisan da suka zo wajen sifanta sujjadar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan bayani, wato hadisai ne waɗanda suke mutawatirai, hadisai ne masu yawa, ba hadisi ɗaya ba ne. Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da wasu daga cikin malaman hadisi sun fitar da hadisi daga Maimuna radiyallahu ta'ala anha, take cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza sajada jafa baina yadayhi hatta law anna bahmatan aradat an tamurra tahta yadayhi marrat. Maimuna radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sujjada yakan nesanta tsakanin hannayensa da jikinsa, wato yakan ɗaga hannayensa ya nesanta su da jikinsa. Take cewa da a ce ‘yar ƙaramar tinkiya za ta so wucewa ta tsakankaninsu to da ta wuce, ta tsakankanin hannayensa da ta wuce. Kaga ya nuna kenan ba ƙasa yake da jikinsa ba, yana ɗago jikinsa. Wannan ɗago jikinsa da zai yi shi zai ba da damar hannayensa kuma su buɗe. To yadda hannayensa suke buɗewa, take cewa da 'yar ƙaramar tinkiya haka, 'yar ƙaramar dabba, ta ce bahma, da za ta so wucewa ta tsakankanin hannayensa, marrat, da sai ta wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka, duk da cewa wani abu ne yana da ɗan wahala ga wanda musamman ma mutum yana da jiki, ɗaga hannayensa ya ɗora nauyinsa a kansu yana ɗan wahala, musamman kuma in zai daɗe a sujjadar. To kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama in yayi sujjada yakan daɗe a wani lokaci har sujjadar sama ta zama kusan daidai da tsayuwarsa ko daidai da ruku'unsa. To kaga a cikin irin wannan yanayi dole za a ɗan jigata. To har sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tausayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam in suka gan shi yayi irin wannan din, har sukan ji tausayinsa. Akwai hadisin Ahmar ibn Jaza, wani sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, yake cewa kunna lana'wi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma yujafi yadayhi an jambayhi idza sajada. Wannan yana cikin Musnad Imam Ahmad. Yake cewa kunna, mun kasance, lana'wi li rasulillahi, muna tausayawa manzo sallallahu alaihi wasallama, Saboda yadda yake nesanta hannayensa biyu daga gefensa idan ya yi sujjada, har mukan tausaya masa, saboda inda zai haɗa hannayensa to zai kwanta a kansu, saboda haka ba zai sha wahala ba, sama da a ce ya buɗa su to zai zama kamar a kansu yake. To yadda yake sujjadarsa, sahabbansa suke cewa har mukan tausaya masa saboda yadda muke ga yana buɗe hannayensa wajen sujjada. Wani hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sharhu Ma'anil Athar na al-Imam Tahawi da wasu malaman hadisi. Hadisi ne wanda yake hasan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar sahabbansa su ma su kwatanta haka, kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Muslim da Mustakhraj na Abi Awana da Musnad na Tayalisi da Sunan al-Kubra na Baihaqi, hadisin Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajadta fada' kaffayka warfa' mirfaqayka. Idza sajadta, ya ce idan kayi sujjada, fada' kaffayka, to ka sanya tafukanka biyu a ƙasa, warfa' mirfaqaika, kuma ka ɗaga sangalalin hannunka biyu, wato ka ɗaga hannayenka biyu ka ɗora tafukanka a ƙasa. Kaga umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da haka, kada mai sallah ya shimfiɗa hannayensa a ƙasa, wato shimfiɗa sangalin hannunsa a ƙasa ya ɗaga su su rabu da ƙasa, illa iyaka abin da zai zama a ƙasa kawai shine tafin hannu, shi kawai mutum zai bari a ƙasa. Imam al-Bukhari da Muslim da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, kace ashabus sunan ko kace al-kutubus sitta duka tare da Musnad na Imam Ahmad, sun rawaito hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce i'tadilu fi sujudi, ku daidaita a wajen sujjada, wala yabsut ahadukum zira'aihim bisat al-kalb, wala yabsut ahadukum zira'aihi in bisat al-kalb, kada ɗayan ku ya shimfiɗa sangalin hannunsa a ƙasa kamar yadda kare yake yi. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan hadisi yayi umarni da a yi daidaito a sujjada, sai ya fassara me daidaito din, me itidal din, shine kada mutum ya shimfiɗa hannayensa a ƙasansa, wato mirfa na hannayensa a ƙasa kamar yadda kare yake kwanciya. Kowa ya kula yadda kare yake kwanciya, gaba ɗaya yake shimfiɗa ƙafafuwansa a ƙasa, a hannayen ƙafafuwansa na gaba su ne hannayen nasa a ƙasa. To kada ɗayanku ya yi irin wannan idan zai yi sallah, ya daidaita a sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana me yake nufi da daidaito a sujjada, kuma wannan umarni ne da hadisin Bara da wannan hadisi na Anas, dukkaninsu sun ƙunshi umarni. Umarni kuwa idan ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, al-aslu fihi al-wujub. Al-aslu ka'ida akan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wajibi a yi aiki da wannan umarnin, matuƙar ba an samu wani dalili a gefe guda wanda yake nuna umarnin ba na wajibi ba ne. Wannan umarni ne wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna saba masa kwaikwayo ne ga wata dabba wacce bai kamata a ce kayi kama da ita ba, saboda dabba ce da inda duk ambatanta ya zo za ka samu ba ambato ba ne mai kyau. Imam al-Qurtubi, Abu al-Abbas al-Qurtubi, mai littafin al-Mufhim sharhu talkhis Sahih Muslim, a ciki yake cewa hikimar da ta sa aka ce kada a riƙa shimfiɗa hannu kamar yadda kare yake kwanciya in za a yi sujada, a kuma ɗaga a buɗe tsakanin wato hannaye da gefen jiki ko ciki. Ya ce hikimar da ta sa aka nuna wancan makaruhi ne, wannan mustahabbi ne, ya ce annahu idza jannaha kana i'timaduhu ala yadayhi, idan ya buɗe hannayen to zai zama ya dogara ne akan hannayensa, fa yakhiffu i'timaduhu ala wajhihi, zai zama ba akan wato hancinsa ya dogara ba, ba akan fuskarsa ya dogara ba, wala ya ta'assaru anfuhu, zai zama hancinsa ba zai tasirantu da wannan sujjadar ba. Yayin da ya kasance bai daga hannunsa ba, to zai zama fuskarsa ta haɗu da ƙasa sosai. Idan ta haɗu da ƙasa sosai, to hancinsa ma zai gurzu da ƙasa sosai, wanda kuma wannan Da hanci da goshi zai suka haɗu da ƙasa, kuma mutum ya musamman a wancan lokacin da ba kan kafe suke sujada ba, a ƙasa suke sujada da tsakuwa da sauransu, to zai jawo mutum matsala har ma ya ƙasar samun nutsuwa a sallarsa. Ya ce to amma in yayi haka to zai zama goshin nasa da hancin nasa sun taɓa ƙasa amma ba su manne da ƙasa sosai ba, to haka ba zai cutu ba. Wala ya ta'azzabi mulaqatil ard, kasancewar fuskarsa a ƙasa wannan ba zai cutar da shi ba. Fala ya tashawwashu huwa fi salat, shi kuma ba zai samu abin da zai wato sa masa damuwa a sallarsa ba. Sabanin idan har gaba ɗaya fuska ta ainihin haɗe da ƙasa sosai, to zai zama cikin matsuwa yake sallar, musamman in ya haɗu da wani limami mai dogon sujada, kaga sai kaga yana neman ya riga liman tashi, ko ka gama ƙarshe ya daina sallar jam'i. To amma in yayi haka to zai samu sauƙi. Shi to kaga wannan shine hikimar. Bi khilafi ma idza basata yadayhi fa innahu yakunu i'timaduhu ala wajhihi wa hina idhin yata'adha. Da zarar ya shimfida hannayensa to zai zama, da zarar ya shimfida hannayensa irin yadda kare yake yi kuma ya sa goshinsa, to zai zama goshin gaba ɗaya ya haɗe da ƙasa, wannan kuma zai cutar da shi, wannan kuma zai jawo ya kasa samun nutsuwa a cikin sallah, wacce wannan nutsuwa kuma wani abin buƙatar a same ta ne. Za mu ga hadisan da suka gabata suna faɗa mana cewa wanda duk sanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sujjada, to wanda yake bayansa ko gefe da shi, musamman wanda yake bayansa, zai hango bayaza ibtaihi, wato hasken ko farin abin nan ɗinsa, hamatarsa. To shine al-Qurtubi yake ta'aliki akan wannan, yake cewa hadha inma kana yubsaru minhu dhalika idha kana fi thawbin yaltahifu bihi wa ya'khidu tarafaihi khalfahu. Yace wannan zai ana ganin wato hasken hamatarsa idan ya kasance ya daura zani sannan kuma ya lulluɓa shi, ya daura shi a bayansa, wato ya daura shi, bayan ya daura shi kuma ya saba shi haka, ya daura shi a bayansa, to shine in ya yi sujjada to wanda yake bayansa zai hango farin abin nan ɗinsa, hamatarsa. Sai ce fa idza sajada jafa adtaihi an ibtaihi fayura wadhuhuma. Duk sanda ya sujjada sai ya nisantar da hannayensa, wato damatsansa guda biyu sai ya buɗe su, wanda yake bayansa kuma sai ya gano wato hamatarsa, ya ga hasken hamatarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma ta yiwu mai ruwaya yana nufin mawdi'u wadhihima, yana nufin inda da a ce ba shi da riga to za a hango hamatarsa, ba wai yana nufin ana hangowar ba. Ya ce ta yiwu hakan ake nufi. Wasu daga cikin malamai suka ce kuma sujjada da irin wannan yanayi ya fi kama da tawalu'u, kuma ya fi ba wa hanci da goshi da abin nan dama su taɓa ƙasa, kuma sifa ce wacce ta saɓa wa sifar wanda yake sallah cikin kasala. Wanda yake sallah cikin kasala jikinsa a mace kamar baya so, idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nas, to shine za ka ga laɓaɓo laɓaɓo haka duk ya zube jikinsa haka ragwajab babu wani. Amma wanda za ka gan shi a mimmiƙe, to wannan yana nuna cewa a cikin ƙarfinsa da ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya yake sallar, da gaske yake yi, ba wai kamar yana yi an matsa masa ba ne. Wasu malamai suka ce to wannan sifa ɗin ta fi bayyana cewa ba wai cikin kasala yake sallar ba. Ibn Nasiruddin da abin nan kai Nasiruddin Ibn al-Munayyir yana cewa hikima da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake haka kuma yake umarnin ai haka, ya ce an yazhara kullu udwin bi nafsihi wa yatamayyaz, shi saboda kowace gaba a jikin mai sallah ta zama ta fita daban, wato bata haɗe da 'yar uwarta ba, ya zama na ita ma cin gashin kanta take. Wannan shine hikimar da yasa zai buɗe damatsansa da sangalin hannunsa, ba zai haɗe su da jikinsa ba, da gefen cikinsa, ba zai haɗe hamatarsa ba, zai buɗe yadda kowace gaba za ta bayyana kuma ta zama tana cin gashin kanta. Hatta ya kuna al-insanu al-wahidu fi sujudihi ka'annahu adad, har ya zan mutum guda ɗaya in yi sujada kamar ba shi kaɗai ba ne, kamar suna da yawa, ya zama na kowane ɓangare daga jikinsa kamar wani zaman kansa yake. Saboda haka kaga a lokacin da ya sujada kamar duka gaɓoɓinsa kowace gaba tana sujada ce tata mai zaman kanta. Shi.
Shine cewa muqtada hadha an yastaqilla kullu udwin bi nafsihi wa la ya'tamidu ba'd al-a'dha'i ala ba'd fi sujudihi. Yace to abin da zai sa a samu hakan, kowace gaba ta zama tana zaman kanta, kada ta dogara da 'yar uwarta a wajen sujjada. Yace wa hadha diddu ma warada fi sufufi min al-iltisaqi ba'dihim bi ba'd. Yace to wannan kishiyar abin da ake buƙata a sahu. A sahu abin da ake buƙata shine a haɗe sashen mutane su ya haɗu da sashi, kowa ya haɗu da ɗan uwansa. Li'anna al-maqsuda hunaka izharu al-ittihad bayna al-musallin. Ce saboda a sahu abin da ake buƙata shine a bayyana haɗin kai da yake tsakanin masallata, hatta ka annahum jasadun wahid, dan kuma ake so su zama kamar jiki ɗaya. Saboda haka ba a so a wajen sahu kowa yana ƙoƙarin jajjanye wa ɗan uwansa, ba a so ɗan uwansa ya raɓe shi ko ya matso kusa da shi, ko in ya wato sa kafarsa kusa da shi ya janye, kamar yadda wasu suke yi, musamman ma a wasu ƙasashe. Musamman kai baƙar fata, idan za ka yi sahu wani lokaci da farar fata sai ga kamar za ka shafa masa baƙi, saboda haka kana matsowa yana janyewa, saboda a junansu ma ba su cika, mun fi su haɗa sahu alal haƙiƙa. Duk wanda yake sallah da su zai gane cewa mun fi damuwa da sahu. Farkon zuwan mu karatu abin ya ɗaure mana kai, sai mu yi ta matsowa ana jajjanye, to sai muke zaton kamar tsana ce, ana ga kamar wani dukkan wani datti ne, wani najasa, ƙazanta ce ko wani abin nan, shi yasa ake jajjanyewa. To amma da muka tsaya kuma muka lura sai muka ga a junansu haka suke. To sai muka fahimci ai ba wai maganar mu baƙaƙen fata ba ne su, a to ai muna gaisa da su, har rungume mu suke yi. To kaga ashe ba wannan ba ne, kawai dai su ba sa abin nan, ba su cika damuwa da su haɗa sahu ba. Kuma wannan haɗa sahu abin da ake so kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tayar aka yi iqama baya tayar da sallah sai ya tabbatar da cewa an haɗa sahu, an haɗa sahu. Sayyidina Umar har sanda yake yawo da ita tsakankanin sahu, idan ya ga wani ya bautse ya buga masa sanda ya dawo da shi cikin sahu. Ibn Tin, wani daga cikin malamai, ya yi hujja da wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake sallah din har sahabban nan suke ta cewa suna, ya nuna kenan babu kamis, babu riga a jikinsa, wato mayafi ne ba riga a jikinsa. Shi inda da riga a jikinsa to ba za a gani ba. To amma wasu malamai suka ce a'a, ai zai yiwu akwai riga amma hannayen rigar suna da faɗi, hannayensa suna da faɗi. Kamar yanzu babbar riga kaga ai riga ce amma kamis ce, amma hannayen ta ai suna da buɗe suke. Saboda haka dan mutum ya sa babbar riga ba a ciki, idan yayi sujjada yayi wannan kaga ai zaka hango gefen jikinsa. Akwai hadisi na Ummu Salama a cikin Shama'il Tirmizi da take cewa kana ahabbu thiyabi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qamis, mafi soyuwar riga a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce al-qamis. Al-qamis ita ce riga wacce take dinkakkiya mai hannaye. Ibn al-Mulaqqin ya kawo magana irin wacce ɗazu muka ji ta daga wajen al-Qurtubi, yana cewa ta yiwu abin da ake nufi su masu cewa sun ga farin hamatarsa, ta yiwu abin da suke nufi sun ga gurin da za a iya ganin farin hamatarsa da babu riga, ba wai yana nufin babu riga ba, suka ce da babu riga. Wasu suka ce kuma ba kamata a ce rigar tana jikinsa amma ya yi mata hannaye manya-manya ba, domin a cikin fatawa na Izzuddin ibn Abdussalam a fatawarsa yake cewa tausi'atu thiyabi wal akmami bid'atun wa saraf wa tadhi'un lil mal. Yake cewa yin falafalan riguna da hannayensa manya-manya, yake cewa na biɗa ce kuma almubazzaranci ne kuma bata dukiya ne. To su haka suke, amma mu muna da babbar riga kuma mu ba a ɗaukan ta bata dukiya saboda wannan ta zama sutura ce ta al'ada. San'ani a cikin Subulus Salam sharhin Bulugul Maram yake cewa a cikin wannan hadisi kamar yadda wasu malamai suka ce ba abin da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa riga ba, li'annahu in kana labisan, sai koda ya sa rigar, fa innahu qad yabdu minhu atrafu ibtayhi, gefen hamatarsa za ta iya ta fito, li'annaha kanat akmamu qumsani ahli dhalika al'asr ghayr tawila, ce hannayen rigunan wancan zamanin ba su da tsawo, gajajjeru ne, an gane kamar hannun yar shara, an fahimta.
To kaga tunda ba su da tsawo, ba irin hannayen wannan ba ne, kaga gefen in yayi sujada gefen hamatarsa zai iya fitowa. لأنها كانت أكمام قمصان ذلك العصر أهل ذلك العصر غير طويلة، فيمكن أن يرى الإبط من كمها. زي أغنو hamatarsa ta hannun rigar. Wasu malamai suka ce kuma tunda har sahabban nan suna cewa sun ga hasken ko farin hamatarsa, ya nuna kenan ba gashi. Suna da gashi, ai gashi baki ne ba fari ba ne, saboda da ba za su ce farin hamatarsa ba. To wasu sun yi hujja da wannan cewa wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da gashin hamata sallallahu alaihi wasallam. To amma wasu sun ce gaskiya akwai abin dubawa a nan. Al-Muhibb at-Tabari, Muhibbuddin at-Tabari, a cikin littafinsa al-Ahkam ya kawo wannan magana cewa anna min khasa'isihi anna al-ibta min jami'in nasi mutaghayyirul launi ghayruhu ko ghayruhu. Kowa daga cikin mutane hamatarsa launinta yana canzawa saboda gashi, amma banda ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan ma San'ani a cikin Subulus Salam yake cewa wada dilalata fihi ala annahu lam yakun ala ibtaihi sha'run kama qila. Hadisin ba zai nuna haka ba, baya nuna cewa babu gashi a hamatar Annabi sallallahu alaihi wasallama, li'annahu yumkinu anna al-murada yura atrafa ibtihi la batinahu haythu ash-sha'r. Zai iya yiwa abin da ake nufi ana ga gefen hamatarsa, ba wai ana ga can cikin hamatarsa inda gashin yake ba. Fa innahu la yura illa bi takalluf, domin wannan lungu ne ba zai yi a gan shi ba sai idan mutum ya matsa da yawa. Wannan kuma yana nuna cewa matuƙar zai sujjada zaka gani. To ashe kaga ba suna nufin inda gashin yake ba, suna nufin gefen gefe gefen hamatar. To wannan kuma kaga zai yi a gan shi kuma ba gashi a gurin. Ce to in kuma abin da wasu suka faɗa cewa yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da shi cikin mutane cewa ba shi da gashin hamata, ya ce wannan fala ishkal kenan, babu wani ishkali, babu wata matsala kenan. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala a ta'liqin da yayi wa Fathul Bari da ya kawo wannan magana cewa wasu sun ce ba gashi a hamatarsa sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa mithlu hadha at-takhsis yahtaju ila dalil. Irin wannan warewar ka ce shi ga kaza ɗinsa haka yake ba irin da mutane ba, yana buƙatar dalili. Ya ce wala a'lamu fil ahadith ma yadullu ala ma qalahu al-muhibbu. Abinda Muhibbuddin at-Tabari kuma ya faɗa irin wannan maganar, Jumala ya ce ban san wani hadisin da ya tabbatar da wannan ba. Fal aqrabu ma qalahu al-Qurtubi, ya ce abin da zai fi kusa shine maganar Qurtubi da yayi, ya ce annar rawi mai riwaya yana nufin mahallin hasken wato farin hamatarsa, law lam yakun alaihi thawbun la ru'ya, to da a ce ba ya da riga to da za a gani. Qala wace huwa zahirun kathirun min al-ahadith, zahiru kathirun min al-ahadith. Mala ya ce wannan shine zahirin da yawa daga cikin hadisai. Wa yahtamilu an yakuna sha'ru ibtaihi kana, shi zai yiwu kuma ya zama akwai gashin amma ba shi da yawa, ba cunkus yake ba, dan kaɗan ne. Fala yattadihu lin-naziri min bu'din, daga nesa mai gani ba zai ga gashin ba sai dai ya ga hasken wato abin nan ɗin hamatar. Ya ce ta yiwu ya zama haka ne, gashin ba ya da yawa, shara-shara ne, kaɗan ne, ta yadda daga nesa ma mutum ba zai gan shi ba. Saboda haka kaga sai su ce bayadu ibtaihi, farin hamatarsa. Maganar San'ani ɗin nan da ta gabata tana da wajihi ƙwarai da gaske, kuma tana da ƙarfi, cewa ba lalle ana nufin can inda gashin yake ba, gefe-gefen hamatarsa ne sujjada nan gefen hamatarsa ba can inda gashin yake ba, dan nan gurin kamar yadda yake cewa la yura illa bi takalluf, in ba ka matsa ba sosai ba haka ba za ka hango shi ba. Wanda kuma su waɗannan abin da suke nunawa, in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada to kawai in kana gabansa ko kana bayansa za ka gani. To kaga ya nuna kenan suna nufin gefen hamatarsa ba suna nufin inda gashin yake ba. To galibi suna sifanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda yake sujjada har yake mubalaga wajen budewa. To idan mutum a sahu yake fa, dan wasu sukan yi ƙoƙarin dabbaka ita wannan sunna din, amma sai su wato su yi bakan bakan a sahu su mammakure ku, kai ma in ka ce za ka yi kuma sai ya zama tashi hankali. To ya ce zai yi, kai ma za ka yi, waye zai haƙura? Saboda haka in ka buɗe ya buɗe, kai fiffike ya fiffike, sai ya zama matsala kuma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana liman, kaga shi kadai ne. Yanzu limamin mu yadda yake so kawai ya fifiken sa ma zai tashi sai mu bi shi. Ce to amma in kana cikin sahu to kada ka yi yadda zaka cutar da wani. Shi yasa wasu malamai kamar Ibn al-Humam a Fathul Qadir, Ibn al-Humam Hanafi a Fathul Qadir yayi ishara zuwa ga wannan. Yace idza kana fi saffi la yujafi kai la yu'zi jarahu. Idan yana cikin sahu kai ce zai bubbude dan kai ya cutar da na kusa da shi. Kuma ba shi kadai ba ma, hadda Ar-Rahibani Al-Hanbali mai littafin Matalib Ulin Nuha, Matalib Ulin Nuha Ar-Rahibani, da kuma Al-Bahuti a cikin Kashaful Qina, malamai na Hanabila duk sun yi wannan. Arshi su waɗannan ma abinda suke cewa yajibu tarkuhu fi halatil idha, yajibu tarkuhu fi halatil idha. Wasu malamai sun ce buɗe hannun wajibi ne, wasu suka ce a mustahabbi ne. Abinda ba a so ka yi shine ka shimfiɗa hannunka, ka yi abin nan, ka yi shi kamar kwanciyar kare. To amma yajibu, wasu malamai suka ce yajibu tarkuhu fi halatil idha, lokacin da zaka cutar da na kusa da kai in ka buɗe to wajibi ka bari. Kaga kenan kamar yadda suka faɗa nassan, wa yahrumu alaihi fi'luhu li husulil idha'il manhiy anhu. Shi haramun ne ya ce sai yayi idan har zai cutar da na kusa da shi, musamman ma idan irin an cunkushe ɗin nan a sahu. Na wani lokaci ma akan yi cunkushewa a sahu ta yadda wasu sunnonin ma ba sa yiwa, wanda duk ba hakan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne a matsa a sahu. In an ga sahu ya matsu sosai ta yadda za ka cutar da na kusa da kai, ka cutar da na sahun wani ya riga ka, to ya kamata a sassauta. Dan wani lokaci za ga an yi sahun ta yadda hatta riƙe hannu ma sai dai ka ga mutum ya bankare kirjinsa, ya wani kaikaice haka, kamar taya za a yi kwana, ya kaikaice haka. To kaga a nan ba so ake ka kalli alƙibla sosai da fuskarka da ƙirjinka. Za mu zo maganar alƙibla, yadda malamai suke maganar da me za ka fuskanci alƙibla. Wasu ma cewa suka yi da ƙirji kawai ake fuskanta alƙibla. In ka fuskanta da ƙirji to ka fuskanci alƙibla, ko da fuskarka ta kauce ba a ce ka kauce alƙibla ba. Shi kaga mutum ya waiwaye sallarsa ba ta ɓace ba, duk da cewa ya yi abin da aka hana a sallah, amma sallarsa ba ta ɓace ya bar alƙibla ba, in dai har ƙirjinsa yana kallon alƙibla. To kuma ya zama da ƙirjin ya bankare, to kaga ya samu matsala. To haka nan su ma tafrijul abin da yadain din, bubbuɗe hannayen, idan ya kasance za ka cutar da na kusa da kai to iya ɗan bakin gwargwado. Kuma wasu suna mubalagar da ya wuce ma iyaka, wasu suna ma mubalagar ana wuce ma iyaka wajen buɗewar, dan wani za ka ga haka ma yake yi. To wanda kuma ba hannayenka wannan su ake su tsaya su kalli alƙibla gaba ɗaya, yatsunka da na ƙafa da na hannu lokacin da su ma sujada suke. Yatsunka ba ci aka an umarce ni in yi sujada da duka gaɓoɓi na ba guda bakwai, to yatsunka waɗannan sujada suke, kaga bai kamata su yi haka ba. Ya kamata su tsaya su kalli alƙibla sosai. To in ka kalli alƙibla iya ɗan abin da ya buɗe shine abin da ake nufi, amma ba ka yi wani ban ka abin nan ba. Wasu suna yin wannan, wani kan kamar zai tuntsira kuma wasu sujada ce. Wasu daga cikin malaman fiqihu suna cewa wannan buɗe hannun ya taƙaita ne akan maza kawai. Suka ce almar'atu tadummu ba'daha ila ba'd, mace za ta haɗa jikinta gaba ɗaya, za ta mammatsa jikinta, wato ita ba ta buɗe ba, za ta matse hannayenta a jikinta, domin al-maqsudu minha at-tasattur wat-tajammu. Idan ita mace ana son ta zama tana sitirce kanta, saboda haka kaga suka ce sitircewa kanta shine ta har haɗe jikinta wuri guda. Sai dai wasu malamai sun saba ma wannan, ce a'a, al-aslu fil mar'a annaha tusalli kama yusalli ar-rajul illa haythu yaridu an-nas fa yukhassasu bihi. Al-aslu fil mar'a, ƙa'ida ga mace ita ma ta yi sallah kamar yadda namiji yake, sai inda aka ce ga bambanci, nassi ƙarara ya bambanta su. Idan nassi bai bambanta su ba, to ar-rijal an-nisa'u shaqaiqur rijal, Sallu kamar ra'aytumuni usalli din da ya ƙunshi kowa da kowa, ba wai namiji kawai banda mace ba. Saboda haka suka ce a nan ma za su shi yasa da malamai suka yi maganar wannan a wajen ruku'u. Wajen ruku'u shi ma an yi maganar mujafati din, kada a haɗe hannu da jiki wajen ruku'u. In an kama gwiwa ya zama na an ba da tazara tsakanin hannu da jikin mutum. To a nan na wasu malamai nan ma suka ce mace ta kankame jikinta, ta hahaɗe jikinta. To shine Ibnu Hazm a cikin Al-Muhalla yake cewa law kana laha hukmun bi khilafi zalika, da mace tana da wani hukunci sabanin yadda aka ce namiji zai yi, lama aghfala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayana zalika, shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gafala ya bar yin wannan bayanin ba. Wallazi yabdu minha fi hadha al'amal huwa bi'ainihi alladhi yabdu minha fi khilafihi wala farq. Shi in tayi wannan wato buɗe hannun, abin da zai fito daga jikinta ya bayyana shine dai abin da zai bayyana ma in tayi wani aikin daban ba wannan ba. Saboda haka babu wani bambanci. Dan menene ita za a ce ta matsi? Kuma ita tana sallah a cikin gidanta ko tana sallah cikin ɗan uwanta mata, kuma tana sallah da sitirar ta kamilu sitiratiha, ba kamar namiji ba da zai sallah da zani musamman a wancan lokacin. Amma ita tana sallah ne da sutura irin ta mace, ita ba ta sallah sai da riga ba za ta rufe jikinta. Saboda kaga ita babu wannan abin da zai zo a dangane da abin da ya shafi namiji. To shi yasa yake cewa babu wani bambanci. To wannan shine abin da wannan hadisi ya kunsa. Hadisi na gaba, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslimu alladhi lahu dhimmatu Allahi wa dhimmatu rasulihi fala tukhfiru Allah fi dhimmatihi. An karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man salla salatana, wanda yayi irin sallan mu, wastaqbala qiblatana, ya fuskanci alqiblan mu, wa akala dhabihatana, ya ci yankan mu, fadhalika almuslimu, wannan shine musulmi, alladhi lahu dhimmatullahi wa dhimmatu rasulihi, wanda yake da alkawarin Allah da kuma alkawarin manzansa, fala tukhfirullaha fi zimmatihi, kada ku ha'inci Allah a cikin alkawarinsa. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fidda shi a cikin kitabus salah, fadlu istiqbal al-qibla. Wato daga kan wannan hadisi Imam al-Bukhari ya gama maganar sitira ta masallaci. Daga hadisin da muka karanta na Abdullahi ibn Malik ibn Buhaina, Imam al-Bukhari ya gama maganar wannan, ya shiga kuma kitabul qibla, ya shiga magana akan hukunce-hukuncen al-qibla daga kan wannan hadisi. Saboda haka ya kawo shi a falalar babin falalar istiqbalul qibla. Imam an-Nasa'i ya kawo shi a kitabul muharaba, babu tahrimid dami, babin da yake magana akan haramta zubar da jini. Hakanan ya kawo shi a cikin al-iman wa shara'i'uhu, babin da yake magana akan sifatul muslim, sifar musulmi. Sannan a sunan al-kubra ya kawo shi a fardul qibla. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafin al-Musnad. Hadisi ne mashhuri daga Anas, an rawaito shi ta hanyoyi daban-daban daga Anas, kamar hanyoyi biyu. Imam Bukhari ya fitar da shi ta hanyoyi guda biyu. Hadisin yana cewa man salla salatana, wanda yayi sallah irin sallan mu. Salatana mansubun ne bi naz'il khafidi, kamar yadda malaman nahwu suke faɗa. Ai man salla ka salatina, wannan ka salatina din kuma, wannan aljar wal majrur din kuma sifa ce ta masdar mahzuf, ce man salla salatan ka salatina, wanda yayi wata inda ya salla irin sallan mu. Sallah irin sallar da musulmi suke yi ba ta samuwa sai daga mutumin da yake da tauhidi kuma ya yi itirafi da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi daga Allah. Saboda haka aka sanya sallah ta zama alama ce ta musuluncinsa. Ba a ambaci shahadatai ne ba, ba a ambaci kalmar shahada ba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba ta zo ba, domin sun shiga cikin maganar sallah. Domin wanda zai sallah dole waɗannan kalmar shahada sai ta zo.
Saboda haka tunda har zai yi sallah, to babu shakka dole ya yi kalmar shahada. Shi yasa ma ba a ambace ta ba, domin za su shiga cikin maganar sallah haqiqatan aw hukman. Ce man salla salatana wastaqbala qiblatana, ya fuskanci alqiblan mu. Inda aka ce man salla salatana, ai magana alqibla ta shigo, tunda za a yi kai sallah irin ta musulmi ko ba kallon alqibla ba. To amma sai aka sake ambatan kuma alqibla din, duk da cewa ta shiga cikin man salla salatana, amma aka ware ta da ambato domin tana daga cikin sharuɗan sallah. Kuma ba a faɗi sauran sharuɗan ba irin ɗahara, sai aka faɗe ta don a nuna maka girman sha'anin alƙibla. Wannan shi ya sa Imam Bukhari ya kawo hadisin a ƙarƙashin babu fadlu istiqbalil qiblati, babun bayanin falalar fuskantar alƙibla. To ambatanta tare da cewa akwai wasu sharuɗ banda ita sharuɗan sallah, amma ita aka ambace ta. Sannan kuma bayan ta shiga cikin man salla salatana aka sake ware ta aka ambace ta. Wannan yana nuna falalarta, yana nuna darajarta, yana nuna girman fuskantar alƙibla, yana nuna tana daga cikin farillan sallah. Sallah kuma ita ce a'zamu qurbatid dini, babban abin da mutum yake fuskantar Allah da shi, yake kusantar Allah da shi. Wanda ya bar fuskantar alƙibla da gangan yana sani, to wanda ba shi da sallah, wanda ba shi da sallah kuma ba shi da addini. Saboda kaga ashe fuskantar alƙibla wani babban abu ne. In babu shi babu sallah, in babu sallah kuma babu addini. Sannan kuma alƙiblatu a'rafu, an fi sanin alƙibla. Za ka samu mutum duk wanda yake sallah ya san alƙibla, sai dai ba sallah, amma yana sallah ya san alƙibla, amma ba kowa ne ya san alƙibla ya san sallah ba. Haka ne? Duk wanda ya san alƙibla ya san sallah? Mutum nawa ne ya san alƙibla amma bai iya sallah ba, bai san ake yin ta ba? Ta ka sanin alƙibla ɗin ya fi fitowa sarari. Shi ma wanda yana daga cikin abin da yasa aka fito da ita, aka ambace ta, aka sanya ta alama ta gane musulmi. Sannan kuma in aka ambaci sallah ita kadai, wa ta yi a samu wasu wanda suna da sallah su ma sallar su tana da wasu abubuwa wanda daga cikin abubuwan da mu sallar mu take da su ita babu ba ta da tasu, shine alƙibla. Alƙibla mu muka keɓanta da ita, to tunda mu muka keɓanta da ita ya kamata a yi nasi a kanta. Amma kalmar sallah su ma waɗanda abin nan nasara su ma suna cewa sallah, abin nan kirista suna cewa sallah, sai aka bature ya kira taka prayer, ya kira tashi prayer. To amma alƙibla fa kowa da tashi, haka ne? Sannan ambatar fuskantar alƙibla ishara ce zuwa ga, wato nuni ne annabi sallallahu alaihi wa sallama yake zuwa ga cewa dole ne mai sallah ya yi sallah irin wacce aka shar'anta wa musulmi a cikin littafin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi ne mutum ya yi sallah yana mai kallon jihar Ka'aba. Amma wanda ya yi sallah yana kallon Baitul Maqdis bayan an shafe wannan hukuncin, ko ya yi sallah yana kallon gabas kamar da nasara suke yi, wato annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yana Madina sallarsa yana kallon arewa ne, saboda nan ne yana kallon kudu ne, saboda nan ne jihatul qibla a gurinsa, ba jihatul sharq ba. Jihatul sharq wannan nasarar da suke nan su za su kalli jihatul sharq, amma shi zai kalli jihatul junub, zai kalli kudu ne. An gane ko? Haka ita alƙibla ba ana kiranta ba ne da sunan jihohi, ana inda dai kawai Ka'aba take nan ne alƙibla. Za ka ta yiwu inda kuke ku kalli kudu, wasu su kalli arewa, wasu su kalli gabas, wasu su kalli yamma. Mu ne da an ce alƙibla kawai sai mu ce gabas. Shi yasa ka tashi sai ka je ce ina gabas take. To akwai wanda sukan bar Najeriya su tafi wata ƙasa, wani zai sallah sai ce ina gabas. To ai su ba lalle da nan ne alƙiblar su ba. Ce kai ba gabas zaka ce ba, ina ake kallo a yi sallah a nan garin. Amma ka ce ina gabas sai nuna maka gabas, ka yi sallah kuma ba alƙibla ka kalla ba. Za mu ga annan annabi sallallahu alaihi wasallama bai ambaci batun zakka ba. An ambaci, ba a faɗi sauran rukunan abin nan ba, sai aka faɗi sallah kawai. Saboda mai? Saboda ita ce imaduddin, ita ce ginshiƙin addini.
Ko kuma ta yiwu a lokacin ba a farlanta sauran hukunce-hukunce ba. Ita sallah an daɗe da farlanta lokacin da aka Isra'i Iraji, kaga tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, amma su zakka sai bayan shekara ta 2 ma aka farlanta ta, hajji kuma sai can gaba ma aka farlanta ta wajen shekara ta 6. An gane ko? Saboda kaga su sun zo daga baya, amma sallah ita ta abin nan. Sannan sallah ita ce jigo, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da sauran addini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adya. Wanda ya tozarta sallah, sauran abubuwan ma duk zai tozarta su. To shi yasa ambatanta a nan ya wadatar, ba sai ambatar da sauran ba. In har zai tsaye da sallah, to sauran ma zaka same su neat, ba su da matsala. Amma in dai sallah ta samu matsala, to komai ma ka ce zai samu matsala. Ga kuma mun samu matsalar lokaci, dole mu ma mu taka birki a nan. Na so a ce mun kammala sharhin hadisin, saboda da alama cewa wannan shine darasinmu na ƙarshe kafin azumi, sai kuma bayan azumi, tunda sati mai zuwa da mun ba karatu, a ganin sati sun sama kuma zai zama ya ƙure sosai. Don haka wannan shine dai na ƙarshe. Wataƙila in mun dawo abin nan za mu ɗan dawo baya kaɗan wannan hadisin sai mu ɗora a kansa. Da fatan Allah ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allamahu shadidul quwa.